Aikin jami'an tsaro na ƙasar Jamhuriyar Nijar a wannan makon da ya ƙare ko kuma kwana 7 da suka gabata. Za mu tattauna wasu muhimman batutuwa da kuma abin da suka faru a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a ranar yau har ma da jiya da daddare. Shugaban haɗaka na bankin BOA ya kawo ziyara ta musamman a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar da muka sani da Bank of Africa banki ne na musamman wanda yake da ƙarfi a ƙasashen Afirka. To DG ko kuma shugaban haɗaka na bankin ya kawo ziyara ta musamman a ƙasar Jamhuriyar Nijar, inda ya gana da Prime Minister, Minister d'Economie et des Finances, wato ministan kuɗi da wato na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, Ali Lamin Mohammed Zeine, domin tattaunawa akan muhimman batutuwa da ma irin gudunmawar da za su ba da wajen ci gaba da zuba hannu akan kawo sababbin tsare-tsare da ma bunƙasa arziki a ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. Shine abin da wannan zama ya ƙunsa, kuma sun tabbatar da cewa an samu matsaya da kuma abubuwa masu muhimmanci ga zaman da aka wato ga batutuwan da aka tattauna tsakanin ɓangarorin guda biyu. Prime Minister Ali Lamin Mohammed Zeine shine jagoranci ta wato jagoranci taron da kuma wasu ƙwararru akan harkoki na tafiyar da kuɗi wanda suke aiki a ofishin na Prime Minister Ali Lamin Mohammed Zeine. Yanda aka bayyana, wato taron ya gudana a ranar jiya Talata 19, wato 20 ga wannan watan da muke ciki na Janvier, kamar yadda aka bayyana, kuma an tabbatar da cewa ɓangarorin guda biyu sun samu matsaya akan bukatunsu da kuma abubuwa masu matuƙar muhimmanci domin ci gaban ɓangarorin guda biyu. Idan dai baku mance ba, bankuna da dama sun janye aiki a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar tun lokacin da muka tsunduma wato cikin tsari na refondation, amma alhamdulillahi a halin yanzu sai ci gaba muke samu ta kowane fanni, kowa sai haji shi ke kawowa cikin ƙasar mu.
C'est sur fond de promesses de poursuite et de renforcement des engagements de l'Union européenne.
Wakilin ƙasashen Turai a yankin Sahel ya kawo ziyara ta musamman ofishin Firaminista Ali Lamin Mohammed Zeine a ranar jiya Talata. Wannan ziyara ta musamman tana da alaƙa da ci gaba da aikin da ɓangarorin guda biyu suka ɗauri ma'aniyar yi. Idan ba mance ba dai, ƙasashen Turai sun yi ma jakadan su kiranye bayan da aka samu tangarɗa tsakanin ɓangarorin guda biyu tun a shekarar da ta gabata, wanda hakan ya sanya tsawon sama da shekara guda babu wani wakili na ƙasashen Turai a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Amma bayan da ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta nuna cewa ba ta da wata buƙata ta lalle ko ta tilas akan ya kasance akwai wakilin ƙasashen waje ko kuma na yankin Turai a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, hakan ya sanya suka ga yana da mahimmanci su turo wakilin su ya zo su tamna da Prime Minister, shugaban gwamnati, domin a samu matsaya. Kuma an bayyana cewa wannan zama zama ne wanda aka yi shi domin samun matsaya da kuma tabbatawa da mayin abubuwan da suka shafi ɓangarorin guda biyu. Babbar tawaga dai wanda shi ambasadan na ƙasashen Turai a yankin Sahel ya zo da ita Niamey ta bayyana cewa ƙasashen na Turai a shirye suke su dawo aiki gadan-gadan a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma a halin yanzu ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta shata sabon layi, inda ta bayyana sababbin alƙiblolinta da kuma dokokinta ga duk wani ma'aikaci na ƙasar waje wanda zai zo cikin ƙasar ya aiki, dole ne ya kasance yana biyayya kuma yana yin komai da komai a warwaje. Kuma bisa alamu dai sun bayyana cewa an samu matsaya a bisa wannan zama da aka yi, wato kenan nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za mu samu matsaya. Shugaban tawaga ko kuma wakilin ƙasashen Turai kin a yankin Sahel ya bayyana cewa ƙasar Nijar tana da mahimmanci ga ƙasashen Turai, wanda hakan ne ya sanya suka zo domin a ci gaba da samun hanyoyin da za a ci gaba da amfanuwa da ɓangarorin guda biyu. Batu ne na wato cuɗani in cuɗa ka ko kuma na harkoki na tafiyar da tsari na diplomasiya a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasashen Turawa na yankin. Tawagar ministan harkokin wajen tarayyar Najeriya Yusuf Tuggar ta gana da tawagar ministan cikin gida na ƙasar Jamhuriyar Nijar Bakary Yaou Sangaré a Niamey a ranar jiya Talata. Wannan zantawa an mayar da hankali ne tsakanin ɓangarorin guda biyu akan matakan da za a bi domin a kwashe 'yan gudun hijirar tarayyar Najeriya wanda suke neman matsuguni a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kimanin 'yan gudun hijira sama da 1,000 su ne suke kewaye-kewaye da neman mafaka, musamman ma yadda gwamnatin Nijar ta ƙi amincewa da ba su masauki na musamman. Biyo bayan yadda suke nuna wasu ɗabi'u marasa daɗi, musamman yadda ake zargin su da harkokin ta'addanci, kamar yadda wasu bayanai suka bayyana, suna amfani da makamai wajen tare wasu mutane. Wannan ya sanya jami'an tsaro na Nijar suka toye wasu wuraren su inda suke zama, amma daga bisani dai tawagogin guda biyu ko ɓangarorin na tarayyar Najeriya da Nijar sun yi nasarar zantawa a ranar jiya a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kuma a halin yanzu za a kwashe su a mayar da su tarayyar Najeriya.
Wasu abubuwa na musamman wanda ya kamata mu fahimta, an bayyana cewa dai wannan kwashe mutanen za a tafiyar da shi tsakanin kulawar gwamnatin Nijar da tarayyar Najeriya da ma ONG. Wannan yana nuni da cewa ɓangarorin guda biyu sun samu matsaya, za a mayar da bakin ciranin wanda suka ɗauki tsawon lokaci suna tsugunne-tsugunne yau nan gobe can a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kowa dai ya sani al'ummar Nijar al'umma ce mai matuƙar karamci da kuma amsar baƙi yadda ya kamata, sai dai kuma an bayyana cewa wasu daga cikin masu neman matsugunin a tarayyar a jamhuriyar Nijar in su ne suka nuna hali marasa daɗi, hakan ya sanya al'ummar Yamai ko kuma babban birnin ƙasar suka ƙi ba su fuska ta musamman kamar yadda aka ba sauran 'yan uwansu wanda suke zaune cikin mutunci da karramawa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Yana da kyau duk inda baƙo yake ya nuna dattaku, shi kuma ɗan gari ya nuna halin girma. Wannan shine ɗabi'a wanda aka san 'yan Nijar da ita, shi ma baƙo ya riƙe girman shi. A ci gaba da sa ido da ministan gine-gine na ƙasar jamhuriyar Nijar yake, Colonel Major Muhammad Salisu, ya kai ziyara ta musamman wasu manya-manyan wurare inda ake gudanar da aiki a ƙasar ta jamhuriyar Nijar a ranar jiya Talata. Wannan ziyara tana da matuƙar muhimmanci kuma shine abin da da dama daga cikin ministoci ko kuma wasu manya-manyan makarrabai na gwamnati suka rasa. Babban aiki dai wanda ake yi ya kasance akwai wata hanya ta musamman, wato wata hanya wadda ta nufi Filinge daga Niamey da kuma wasu hanyoyi wanda suka nihi Maradi, har ma da wata babbar gada wadda ake yi a wato a nan Yammakin. Wannan dai aiki ne wanda ake wato yake laƙume kuɗaɗe masu tarin yawa, kuma bisa alamu aikin gadan-gadan ya kan kama domin yadda ake shirye-shirye da kuma yadda ake zuba kayayyaki na aiki. To ba shakka alamu ya nuni da cewa a halin yanzu aiki ya kan kama kuma komai da komai yana tafiya bisa tsari. Minista ko kuma minista na gine-ginen ya tar da ma'aikata, musamman ma masu aikin shimfiɗa kwalta a nan cikin babban birnin ƙasar Niamey, inda ya gani ma irin shi da ake tafiyar da aikin. Idan ba mance ba dai, wasu shugabanni da suka gabata sun bayyana cewa hatta hanyoyi kaso 90 ko kuma 85 na hanyoyin ƙasar jamhuriyar Nijar ƙasashen waje ne suka yi mana wannan hanyoyi. Sai dai kuma a halin yanzu ƙarƙashin jagorancin gwamnatin CNSP, kowane lokaci duk hanyar da ka bi zaka ga akwai wani wuri inda ake mata aiki, musamman ma idan ka zo ka ga yadda ake shimfiɗa manya-manyan gadashi ko kuma gadoji irin na zamani, domin ya kasance hanyoyi ba su cikin haɗari, wato ya kasance motoci suna fita sama, ruwa yana bin hanyar shi. Ministan gine-ginen ya bayyana cewa ƙuduri da gwamnatin CNSP ta ɗauka na inganta hanyoyi shine babban abin da suka mayar da hankali a wannan lokaci. Ya bayyana cewa dai wannan hanya da aka rihe hanya ce wadda ake ƙoƙarin a ga an kammala ta domin yadda take da muhimmanci ga al'umma mazauna birnin Yamai da ma al'ummar ƙasa baki ɗaya. Hanya ce wadda ake shige da fice kuma tana da ɗimbin muhimmanci ko tarin muhimmanci ga al'ummar ƙasa. Wannan shine dalilin da ya sanya gwamnati ta matsa ƙaimi ko kuma ta matsa lamba akan cewa ayi wato ayi duka abin da ya kamata domin a ga an kammala wannan hanya. Kaɗan daga cikin yadda tsarin wannan ziyara ta kasance, kuma ya yi farin ciki yadda ya tarar da ma'aikata suna aiki ka'in da na'in, musamman ma aiki na shimfiɗa ita kwaltar ko kuma wato wasa farin keke. Saboda haka wannan aiki ne mai matuƙar muhimmanci kuma ya kamata mu jinjina ma wannan bawan Allah, wato Colonel Major Salisu Maman. Wannan dai minista ne na gine-gine. Idan mun kula za mu gani duk inda wasu ake wasu ayyuka baya tura wasu wakilai, shi da kanshi yake sa takalman shi ya zabura ya je ya ga yadda ake tafiyar da aikin. Idan har akwai wasu gyare-gyare kuma za ka gani cikin ikon Allah ana ɗaukar wato hukunci ko matakai yanda ya kamata. Saboda haka muna fatan sauran ministoci ko kuma wasu daga cikin plus ko kuma ministoci wanda ba su yi meritan plus ɗinsu ba, yana da kyau wannan minista ya kasance ya zamanto musu abin koyi domin yanda yake tafiyar da aikin shi, ba ruwan shi da zama sama wato a ofishin shi ko kuma wasu wurare makamantan wannan. Wato kowane lokaci idan mun kula za mu ga yana sama hanya yana aiki. Saboda haka muna fatan wasu daga cikin ministoci su canza halayensu su zamanto masu aiki. Ba mu ce ya kasance dole sai sun zamanto masu yawo ko a ko ina ba, amma dai wannan minista dai ya cancanci plus ɗin shi kuma abin koyi ne ga sauran ministoci. Ministan cikin gida na Nijar, General Tumba Muhammad, ya kai ziyara ta musamman a ofishin DG ko kuma Direction General na Police. Wata ziyara ta musamman domin shinshinawa bisa irin namijin ƙoƙarin da tawagar jami'an tsaro na police take yi a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a ranar yau Mercredi. General Tumba Muhammad ya kawo ziyara ta musamman inda aka gudanar da wani taro da kuma bita har ma da dibawa yadda ake tafiyar da aiki na kula da gari ko kuma manyan birane na ƙasar mu jamhuriyar Nijar, musamman ma Niamey.
Wannan aiki na da matuƙar muhimmanci kuma abu ne wanda ya kamata mu tsaya mu fahimta, domin ya kamata mu jinjina ma Police Nationale. Hikimar wannan ziyarar da ministan cikin gida ya yi, ziyara ce wadda ta ƙarfafa gwiwa da kuma jinjinawa ko yabo bisa irin namijin ƙoƙarin da tawagar ta police take, musamman ma yadda take bada gudumawa 100% duk lokacin da wata ɓaraka ta kunno kai ko kuma lokacin da aka yi wani aikin ta'asa a cikin ƙasar. A cikin ƙanƙanin lokaci jami'an tsaro na police suke iya ƙoƙarin su domin su ga sun dakatar da wannan abu, idan mai laifi ne kuma cikin ƙanƙanin lokaci ake kamo shi. Wannan ziyara dai tana da muhimmanci ga tawagar jami'an tsaro. Duk wasu wata tawaga ko kuma wata ekip da kuka ga an yi ma wannan, to ba shakka tana aikin ta yadda ya kamata. Baya da haka kuma, ministan na harkokin cikin gida ya kai ziyara ta musamman a ɗakin na'urori ko kuma ɗakin da ake kula da zirga-zirga, musamman ma kamerori, wato kyamarori na cikin gari ko kuma na manya-manyan tituna. Wato ya zo ya ga yadda ake tafiyar da shi wannan aiki, wato technician ko kuma masu kula da wannan ɓangaren suke tafiyar da aikin nasu cikin hikima da ƙwarewa. Kuma gabaki daidai da ƙarshe ya jinjina musu kuma ya bayyana cewa yana wato yana farin ciki da tawagar jami'an tsaro ta Police Nationale, kuma ya ja hankalinsu akan su ci gaba da bayar da ƙoƙarinsu domin kare al'ummar ƙasar mu gabaki ɗaya, wato da faɗawa cikin kowane yanayi, kuma yana fatan za su kawo ƙarshen duk wasu fitintunu da rigingimu da ake fama da su a cikin ƙasar ko kuma manya-manyan birane, har ma da daƙile duk wasu masu mugun hali a cikin ƙasar ta Nijar. A batun da ya shafi harkokin tsaro kuma ko kuma résultat na jami'an tsaronmu a kwana 7 da suka gabata. Jami'an tsaronmu sun samu nasara daban-daban a cikin jihohi mabambanta na ƙasar tamu jamhuriyar Nijar. A ɓangaren da suka shafi mutane wanda jami'an tsaro na ƙasa suka yi nasarar kama ko kuma ganin bayan su, musamman ma mahara wanda suke da matuƙar muhimmanci a cikin ƙasar. Jami'an tsaro a wasu operation na musamman wanda FDS ɗin suka yi a wurare daban-daban. Musamman ma idan muka ɗauki yanda su FDS a yankin Tillabéri suka yi nasu aikin, da kuma yanda jami'an tsaron sama su ma suka ba da tasu gudunmawa wajen daƙile guduwa da kuma amfani da kayayyaki masu matuƙar muhimmanci da inganci wajen kare ƙasa. Sun samu nasarar ganin bayan mutane da dama, musamman ma wasu wanda ake zargi. Wato a al'amarin tabbatar da tsaron akwai mutane da dama wanda aka kama masu kai masu ba da gudunmawa ga jami'ai, wato ga mutanen na cikin daji. A taƙaice dai mutanen da aka ga bayan su sun kai kimanin mutum 53 a faɗin ƙasar gabaki ɗaya a kwana 7 da suka gabata. Haka zalika an kama mutane 37 wanda suke da hannu dumu-dumu wajen tallafawa ko taimaka ma mutane masu ɗauke da makamai, da makamai kala-kala, wato bindigu da saluloli da wasu abubuwa wanda ake amfani da su dai wajen al'amarin wannan, da kuma kimanin litar dubu, wato miliyan 35 na mai. Haka zalika da ƙwayoyi mabambanta wanda ake safarar su ko kuma ƙoƙarin kai musu, da kuma kayayyaki na more rayuwa ko kuma abinci. Haka zalika jami'an tsaro sun yi babbaka ko kuma ruwan wuta a wurare daban-daban, musamman ma inda ake kyautata zaton cewa matsuguni ne ko kuma wurin mafakar su su mutanen ne masu ɗauke da makamai. Jami'an tsaro sun ƙona wuraren da zumar ganin, wato da zumar babbake duk wasu kayayyaki wanda suke wurin ko kuma sanyawa su kasance ba su da matsugunai a wurin. Haka zalika jami'an tsaron sun gano wasu abubuwan fashewa da su mutanen masu ɗauke da makamai suka bubbune, da kuma wasu kayayyaki inda ake haƙa ake ɓoyewa, musamman ma dai kayayyaki na fashewa wanda suke amfani da su domin tayar da nakiyoyi irin na gargajiya a wuraren. Haka zalika jami'an tsaro sun yi nasarar lalata wasu da kuma tada wasu, sai dai alhamdulillahi duk ba su shafi wasu mutane ba. Wannan dai aiki ne na basira ko kuma hikima wanda jami'an tsaronmu suke yi domin kare rayuka ko kuma kare rayuwarsu har ma da ta al'ummar ƙasa gabaki ɗaya. Muna fata za mu ci gaba da sanya tawagar jami'an tsaronmu a cikin addu'a. Allah ya ba su nasara, Allah ya sanya duk wani mugu ko kuma wani maƙiyin ƙasa a yi nasarar kama shi. Da ƙarshe kuma jami'an tsaron sun ka wato sun yi nasarar dawo da dabbobi da dama daga hannun mutanen na daji zuwa ga mamallakansu a cikin jihar Tillabéri.